Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya gabatar da jawabinsa na farko a taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Kotun sauraron ƙarar zaɓen gwamnan Kano ta ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar. Cibiyar kare haƙƙin 'yan jarida ta duniya ta yi Allah wadai da cin zarafin 'yan jarida da aka yi a Kano. Gwamnatin jihar Delta ta rage kashi 25 na kuɗin rajistar ɗaliban jami'a mallakin jihar. Masu kallo, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV na yau Laraba 5 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 20 ga watan Satumba shekara ta 2023 miladiya. Sunana Abubakar Mutula Ibrahim, fatan mun wuni lafiya. Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya gabatar da jawabinsa na farko a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Daga cikin jawabin da ya bayyana muhimmancin mara bayan ƙasashen duniya domin ci gaban nahiyar Afirka. Sannan ya nuna muhimmancin sanya ƙasashen duniya da ma hukumomi masu zaman kansu wajen farfaɗo da tattalin arziki. Haka kuma ya bayyana muhimmancin samar da sana'o'in dogaro da kai domin farfaɗo da tattalin arziki a nahiyar. Nahiyar na fuskantar barazana a ɓangaren samar da aikin yi da kuma masana'antu da ma ɓangaren rabon arziki kamar yadda shugaban ya bayyana. Shugaba Tinubu ya jaddada wato tasirin sauyin yanayi a Najeriya da ma Afirka, wanda ya bayyana buƙatar samar da hanyar daƙile sare dazuka da kuma fataucin hamada. Kotun sauraron ƙarar zaɓen gwamnan Kano ta ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar. Babbar alƙaliya da ta jagoranci shari'ar Justine Flosa Azinki ita ce ta bayyana haka bayan karanto hukuncin a yau Laraba. Tun da farko dai jam'iyyar APC ce ta shigar da ƙara a kotu inda take ƙalubalantar nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a Kano. A yayin zaman domin yanke hukunci an tsaurara matakan tsaro a harabar kotun bayan daga bisani aka sanar da cewar za a yi amfani da manhajar Zoom domin yanke hukuncin a kai. Alƙalan kotun ba su samu halartar zaman kotun ba illa wakilan jam'iyyar APC da NNPP, sai lauyoyi da 'yan jarida sannan jami'an tsaro. Bayan sanar da nasarar Dr. Nasiru Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓe, jama'a sun ɗauke kafa tare da rufe wuraren kasuwancin su a Kano tun da rana. Kotun sauraron ƙarar zaɓen gwamna a jihar Bauchi ta ayyana Dr. Bala Muhammad na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar. Kotun ta ayyana Dr. Bala a yau bayan da ta kammala sauraron ƙorafin kowace jam'iyya da suke ƙalubalantar nasararsa. Kotun ta yi watsi da buƙatar da take ƙalubalantar nasarar daga jam'iyyar adawa. An shigar da ƙorafin a gaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar bayan ayyana shi da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta yi a watan Maris. Dr. Bala Muhammad ya kasance gwamnan jihar karo na biyu bayan da ya sake lashe zaɓe a zaɓen da ya gabata. Daga ƙarshe kotun ta yi watsi da ƙarar da aka shigar gabanta wanda ake ƙalubalantar nasararsa. Masu kallo, kada ku manta labarai kuke kallo daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok duka a Matashiya TV. Za ku iya bayyana labarin da yake faruwa a yankunan ku ko bayyana ra'ayinku dangane da shirye-shirye ko labaran da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran za su ɗora bayan mun karɓi saƙo. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. A safiyar yau Laraba wasu jami'an 'yan sanda a Kano suka ci zarafin 'yan jarida yayin da suke ƙoƙarin shiga harabar kotun sauraron ƙorafin zaɓen gwamna. 'Yan sandan sun hana 'yan jarida shiga kotun yayin da ta kai ga dukan wasu da fasar wayar guda cikin 'yan jaridan. Jami'an 'yan sandan sun hana shiga harabar kotun sai daga bisani suka bari wato 'yan jaridan suka shiga domin ɗauko halin da ake ciki. Rahotanni sun ce an fasa wayar wakilin jaridar Daily Trust yayin da yake ƙoƙarin ɗaukar hoto da wayarsa. Haka kuma akwai wakilin jaridar wato BBC da aka ci zarafi baya ga sauran 'yan jaridu da suka yi ƙorafin haka. Sau da yawa akan samu ƙorafi daga 'yan jarida wanda ake cin zarafinsu daga jami'an 'yan sanda a lokuta daban-daban.
Cibiyar kare haƙƙin 'yan jarida ta duniya ta yi Allah wadai da cin zarafin 'yan jarida da wasu 'yan sanda suka yi a Kano yau Laraba. Salim Umar na jaridar Daily Trust da Zahraddeen Lawal na jaridar BBC an ci zarafinsu tare da lalata kayan aikin su yayin da suke bakin aiki. Babban jami'in kare haƙƙin 'yan jarida na duniya Melody Akunjiyan shi ne bayyana haka a wata sanarwa da ya aike wa manema labarai a yau. Cibiyar ta ce abin takaici ne ganin yadda 'yan sanda suka nuna rashin ƙwarewa ta hanyar cin zarafin 'yan jarida yayin da suke bakin aiki. Cibiyar ta buƙaci hukumar 'yan sanda ta ƙasa da su kula tare da kiyayewa a gaba wajen cin zarafin 'yan jarida, musamman idan aiki ya haɗa su da jami'an 'yan sanda. Haka kuma cibiyar ta buƙaci da a ci gaba da baiwa 'yan sanda horo yadda za su dinga mu'amala da 'yan jarida tare da mutunta darajar ɗan adam. Daga jihar Delta kuwa, gwamnatin jihar ta amince da rage kashi 25 na kuɗin makarantar ɗaliban jami'an jihar. Wannan dai wani ɓangare ne na tallafin da gwamnatin za ta baiwa ɗaliban kuma ya shafi jami'a huɗu mallakin jihar. Hakan na kunshe a wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Festus Ahon ya sanya wa hannu a yau Laraba. Sanarwar ta ce gwamnan ya bayar da umarnin baiwa ma'aikatan jihar tallafin naira 10,000 kowannensu tsawon watanni 3. Sannan amince da kashe naira biliyan 5.522 ga ma'aikata 50,996 a matsayin alawus da aka yi musu ƙarin matsayi. Sannan gwamnatin za ta kashe naira biliyan 10 wajen raba buhun shinkafa 17,000 da masara sama da 60,000 ga marasa ƙarfi a faɗin jihar. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, musamman Muhammad Tudun Fulani da ya taimaka labaran ya zo gare ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima ku.